Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take linƙaya domin kawo maka sai har labarai ba na shafcin giza ba. Za mu dangana wato jamhuriyar Nijar, a inda ake ta samun dambarwa tsakanin hukumomi da suka hada da ƙungiyar tarayyar Afirka wato AU da kuma ƙungiyar ECOWAS da UMYAO da kuma wasu ƙasashen duniya da suka hada da EU, ƙungiyar tarayyar Turai da ma ƙasar Amurka da kuma Faransa da ma wasu ƙasashe duk da suka janye tallafinsu da suka baiwa jamhuriyar Nijar. A kuma sabon wato takaddama na ko kuma sasanci da ake so a shiga tsakanin gwamnatin mulkin sojin Nijar da kuma ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO, a inda wato ƙungiyar tarayyar Afirka wato AU take so a samu wato daidaito da shawo kan matsaloli da suke ta'azzara tsakanin ƙungiyar ko kuma ƙungiyar ECOWAS da kuma sojojin mulkin Nijar. Mai kallon sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa wato martani kan matakin ƙungiyar tarayyar Afirka na amincewa da juyin mulkin jamhuriyar Nijar da kuma dawo da tsarin demokuraɗiyya da kuma sakin shugaba Muhammadu Bazoum. Har ila yau kuma za mu kawo muku rahoto na sojojin mulki wato sun fitar da sunayen jami'an sabuwar hukumar yaƙi da rashawa ta jamhuriyar Nijar. Yanzu kanin labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shi zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyon mu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsab domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Da fari dai za mu fara kawo maka rahotanni kan fitar da sunayen jami'an sabuwar hukumar yaƙi da rashawa ta jamhuriyar Nijar. Sunayen da aka fitar na mutum 35 sun ƙunshi sojoji da alƙalai da farar hula da sauran jama'a daga ɓangarori daban-daban a jamhuriyar Nijar. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta fitar da sunayen mutum 35 na hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar wato COLDEF. An fitar da sunayen ne a ranar Juma'a 3 ga watan Nuwamba, kwanaki kaɗan bayan shugaban Nijar ɗin Abdurrahmanu Tchiani ya saka hannu kan dokar da ta kafa hukumar. Sunayen da aka fitar na mutum 35 sun ƙunshi sojoji da alƙalai da farar hula da sauran jama'a daga ɓangarori daban-daban a jamhuriyar Nijar. Sai dai a cikin sunayen ba a tantance wanda zai kasance shugaba ko mataimaki ko kuma sakataren hukumar ta COLDEF ba. Kamar yadda jaridar Actu Nijar wato ta rawaito, waɗanda aka zaɓa domin zama jami'ai a waɗannan hukuma sun haɗa da wato LCL Yahaya Musa Mato, sai CRE LCL Musa Ahmadu Kimba, sai Abdulwahid Jebo, sai Sumana Wali, sai Kaftin Ramatu wato Zakari, sai Lieutenant Iliyasu Adaba, sai Abdurrahmani Salah Adam, sai Colonel Habibu Hadiza, sai Saidu Zakari, sai kuma Zainabu Musa Agali, sai kuma Isufu Bacuba, sai Hassan Madigu Kanembo, sai kuma Abdurrahmani Haladu Abdullahi, sai Bubakar Chalare, sai Abdulnasir Omaru, sai wato mai aiki Bubakar, sai Isufu Ledi Adamu, sai Garba Halidu Halidu Muhammad, sai Mumuni Moro, sai Isufu Kado, sai Elsani Basiri, sai kuma Mumuni Aliyu, sai Yacuba Halimatu, sai Abduwa Kabo Usmani, sai Jamila Haruna wato Sangaizi, sai Dambadi Son Allah, sai Sol Abdullahi, sai Falmata Taya, sai Isa Garba Tahiru, sai Zubairu Saflano, sai Harawo Garba, sai wato Abdulshamani Chalbo Bature, sai Abdu Idi, sai Musa Munkaila Yacuba, sai Mamane Sale Mamane Lawan. Tun bayan hawansa karagar mulki, shugaban na Nijar wato Abdurrahmani Tchiani ya sha alwashin yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda shi ya sa ma ake ganin dalilin sa na kama wasu daga cikin jami'an tsohuwar gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum. Nijar a halin yanzu dai na fuskantar matsaloli daban-daban, daga ciki har da takunkuman da take fuskanta daga ƙungiyar ECOWAS da kuma tarayyar Turai tun bayan juyin mulkin da ya hamɓarar da shugabancin shugaba Bola wato shugaba Muhammadu Bazoum. A dai rahoto dai Da muke samu dai daga Jamhuriyar Nijar, wato za ku ji mu da martani kan matakin Ƙungiyar Tarayyar Afirka na amincewa da juyin mulki da sojoji suka yi a ƙasar Jamhuriyar Nijar, da ma gabatar da jadawali na kafa hukumomin mulkin sojin ƙasar kan komawa tafarkin tsarin mulkin dimokuraɗiyya. A Jamhuriyar Nijar, 'yan siyasa da ƙungiyoyin gwagwarmaya sun soma mayar da martani kan matakin Ƙungiyar Tarayyar Afirka na amincewa da juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar, da ma gabatar da jadawali na dafa hukumomin mulkin sojin ƙasar a tafiyar mulkin wato riƙon ƙwarya don mayar da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya. Ƙungiyar ta AU ta ɗauki wannan mataki ne a lokacin da ƙungiyar ECOWAS da hukumomin mulkin sojin Nijar suka kwashe watanni suna zaman 'yan marna, a lokacin da mutanen ƙasar ke shan raddin ko kuma a lokacin da mutanen ƙasar ke shan raɗaɗin takunkuman tattalin arziki da aka ƙaƙaba wato Jamhuriyar ta Nijar. Ga rahoto na musamman da wakili ya haɗa mana kan wannan rahoton da muka kawo muku na Ƙungiyar Tarayyar Afirka wato AU na shiga tsakaninta da wato sojoji da suke mulkar Jamhuriyar Nijar da ma ƙungiyar ECOWAS, kamar yadda za ku ji mu.
Bayan wani zama ne da kwamitin sulhu na Ƙungiyar Tarayyar Afirka ya yi kan batun rikicin siyasar ƙasar, ya bayyana amincewarsa da aukuwar juyin mulki a Nijar, tare da baiwa Ƙungiyar ta Tarayyar Afirka shawarar gaggauta naɗa wakili na musamman na ƙungiyar wanda zai dafa wa tafiyar mulkin riƙon ƙwarya a fannin shirya babban taron ƙasa da zai shata manufofin tafiyar mulkin riƙon ƙwarya. Kazalika, kwamitin sulhun ya gargaɗi ƙungiyar ECOWAS da hukumar mulkin sojan ƙasar Nijar da su gaggauta tunkarar juna domin tattauna hanyoyin warware rikicin siyasar ƙasar ta hanyar lumana da ɗaukar matakan rage raɗaɗin takunkumin tattalin arziki ga talakawan ƙasar. Da yake tsokaci kan wannan batu, Malam Habibu Kadaure, shugaban jam'iyyar SRD Sabuwa ta tsohuwar adawa, cewa ya yi lalle ƙungiyar ta Tarayyar Afirka ta makaro, amma kuma bata ɓaci ba.
Sai da aka yi kwanan wata 3 da juyin mulki, ita ƙungiyar Taron Afirka ta hito ta hiddo wannan sanarwa wadda ke nuna cewa sun yarda da juyin mulki. Shi juyin mulki in aka riga aka yi shi kuma ai babu zancen a komo baya. Haka muka so su gane tun farko kan ita Union African in kuma kan ƙungiyar ECOWAS kin.
Ƙungiyar ta Tarayyar Afirka ba ta yi batun maido da hambararren shugaban ƙasa akan kujerarsa ta mulki ba, illa dai kawai ta yi kira da a sake shi, shi da iyalinsa da duk 'yan siyasa da ake tsare da su. To sai dai daga nashi ɓangare, Malam Muhammad Abdulkadir, wani mai kusanci da tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, cewa ya jama'a sun yi wa sanarwar da ƙungiyar ta Tarayyar Afirka ta fitar gurguwar fahimta.
Da farko dai ba ƙungiyar Tarayyar Afirka ba ce ta fitar da sanarwa. Kwamitin tsaro ne na ita wannan ƙungiya ta Tarayyar Ƙasashen Afirka ya ba da nashi ra'ayi. Shi kuma wannan kwamiti ƙasar Algeria da Masar ne suke jagorantar shi. Ra'ayi ne ya ba da, ta rage ga ƙungiyar Tarayyar Afirka ita ta ce ga abin da za a yi. Kuma ai ta riga ta yi magana tana goyon bayan dukkan matakan da sai yawo ta ɗauka, kuma bata lamunta da dukkan wani yunkuri na juyin mulki ba.
Shi ko Malam Nasiru Saidu, shugaban ƙungiyar Muryar Talaka, cewa ya yi matsayar da ƙungiyar Tarayyar Afirka ta ɗauka tamkar kama hanya ce ta warware rikicin siyasar ƙasar ta Nijar kwata-kwata.
Dama waga dama ita ce hal ƙasashe na duniya duka gaba ɗaya waɗanda suka samu na takunkumi suke jira. Union African ta buɗe hanyoyi waɗanda za a girka riƙon ƙarya ingantacce. Kenan su hukumomi na soji na Nijar da gwamnati ya kamata su ba da tasu gudunmuwa wadda diplomasiya za ta komo daidai. Muna fatan kuma ita sai da yawo za ta gyara zamanta, saboda ba ƙaramin ci gaba ne ba aka samu dangance da yanayi na diplomasiya.
Kwamitin sulhu na ƙungiyar ta Tarayyar Afirka ya sanar kuma da shirin aiko da tawaga a Nijar domin tattaunawa da duk masu ruwa da tsaki a rikicin siyasar ƙasar domin tsaye da jadawalin mayar da ƙasar akan turbar demokrasiya, wanda ke nufi da cewa sannu a hankali ƙasar ta Nijar ta fara fita daga tarnaƙin da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da ma manyan ƙasashen duniya suka saka mata a sakamakon juyin mulkin na ranar 26 ga watan Yulin 2023.
Rahoto kenan da wakili ya haɗa mana kan wannan wato shiga tsakani tsakanin wato ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO da kuma sojojin mulkin Jamhuriyar Nijar. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraro, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan Idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da sakonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode.